من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Talata, 13 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Mayu, miladiya shekara ta 2024, cikin inda muke duba wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, inda muke wayar gari da ita, kuma muna duba abin da ya sauwaka daga gare mu na ma'anar nassoshin, kamar yadda muke isarwa da masoya cewa ba littafin tafsiri ba ne, nassoshin ayoyin muke dubawa, muke fassara gwargwadon abin da ya sauka gare mu. Muna cikin Suratul Baqara har yanzu, za mu tashi kan aya ta 272, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
Laisa alayka hudahum.
Wato manzan Allah ake gaya wannan. Su irin waɗannan ayoyi dole sai an koma gurin malamai, kuma malamai masu tsoron Allah, malamai masoya manzan Allah, wanda za su san idan Allah ya gaya annabi magana, to kai a matsayinka yaya za ka fassara abin a matsayinka na mai ladabi? Ayoyi irin waɗannan suna da yawa, amma marasa ladabi irinsu suke nema ce ai annabi ma Allah ya ce masa ba kowa ba ne. To ai shi Allah yana da haƙƙi ya gaya annabi wannan, amma kai baka isa ba. Akwai irin ayoyi da yawa irin wannan: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, sai Allah ya ce la in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirina. Me fassarar gaggawa ko ɗan saran tauri ko sara da gatari, abin da zai ɗauka zahiri, walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wahayi gare ka, wa ilal ladina min qablika, da kuma waɗanda suka zo kafin kai, la in asharakata, wallahi in kai shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi aikin ka zai ɓaci, wala takunanna min al-khasirina, wallahi zaka zama daga cikin tababbu. To annabi ba zai zama yayi shirka ba. Annabi Ibrahim ma kudubar tauhidi wanda bai kai manzon Allah ba. Allah din ya kawo kisa na sai cewa ma kana minal mushrikina, ko wala qad atina Ibrahim rushdahu min qablu, da irin wannan. Wannan ana tauna tsakuwa ne da magana saboda aya ta shiga tetayinta. Mun sha buga misali, idan an samu babban gida, wala Allah dattijo ya yi tsawon rayuwa, ya kai shekara 70 ko 80 ko 90, kuma alhamdulillah a ce dattijan da hankalinsa yana iya yin magana, yana iya tafiya, yana iya komai, har haƙora ma akan samu irin wannan wasu wanda abin da yake da wahalar rayuwa a daɗe da shi, ido, ƙafa, haƙori, waɗannan suna da wahalar a ce an tsufa da yawa da su. To aka samu tsohon da Allah ya bashi wannan dattijo kaka, akwai ɗansa a gidan, tunda shi ya yi shekara 80, to ai ɗansa ka neme shi wajen shekara 55 ma, tunda yana ɗan shekara 25 ya aure misali. Kai idan ma yana ɗan shekara 20 ya aure, ai zai iya haihuwa. Kai yana shekara 18 ma zai iya haihuwa. To idan ya kai shekara 80, alal aƙalli ka ɗauka wannan ɗan nasa yana da shekara 60. To shi kuma wannan ɗan ai za ka iya samun in ya yi auren wuri, shi kuma yana da ɗa ɗan shekara 40. Eh, to har ta taɓa kona za a samu shi kuma ɗan shekara 20, har in za a samu ɗan shekara 1 don a gidan. To dattijo ɗan shekara 80 zai yi tafiya Sai ya zo a ƙofar gida yake jiran ɗansa, babban ɗansa, domin akwai ɗansa a gidan, akwai jikansa. Mu ɗauki iya nan mu buga misali. Sai ya zo yana neman ɗan nasa ya ɗauko mota ya kai shi wata unguwa, sai ɗan ya yi jinkiri. To wannan dattijan a matsayinsa ne shine babba, zai iya kira jikan ai. Shi jikan ya ce, kawu ina za a je ne? Sai ce, tun ɗazu nake nan, wannan mutumin banzan shi nake ta jira, ka je ka ce dan ubansa ya fito, dan ubansa ya fito, ina jiransa. Shi dattijo ya cancanta ya haka.
Ya isa.
Ya isa a rikice ma sai lallabawa ai. Ka je ka ce da ubanka dan ubansa ya fito, ina jiransa. To da ya to kafin ya zo zai nemi ilimin tafsiri, ba wanda zai koya masa. Kafin ya ƙaraso gurin uban nasa shi jika ko dole sai ya nemi mantiki da tafsiri da iya magana, ba saƙon ubansa zai bayar ba. Ta yi don ka je ka ce don ubansa nan, in ya zo ce zai kawo yana kira, sai a ce ba haka a gama ba. Waka kawo ya ce kawo kira ye ai da sai ya ce kawo yana ƙofar gida ya ce don ubanka, ya ce kai ni ka. To yanzu irin wannan, walillahi masalul a'ala, dan ƙwaƙwalwa ta ɗauka Allah shi da manzan Allah, shi fa annabi sallallahu alaihi sallama tsakaninsa da Allah, duk inda ka ji Allah yakan kaman dakatar da annabi, to a cikin wannan ɗin kuma girma yake. Nan ayar in ka duba littattafan tafsirai ma'anarta, kar ka ɗauka ka ce laisa alaika hudahum, ai shiriyar su ba a hannunka take ba, ko irin innaka la tahdi man ahbabta. Ai akwai ayar da tace wa innaka la tahdi. To wannan ayar dan ka duba littattafan tafsiri dai za ka ga cewa abin da take nufi magana take akan musulmai da suke da ‘yan uwa kafirai, ko waɗanda suke da ‘yan uwa Yahudawa, ko waɗanda suke da ‘yan uwa Nasara, musulman da suke da wannan, musulman da suke da wannan kuma ga su ‘yan uwansu ba su musulunta ba. To sai ya zamana gashi sadar da zumunta, domin shi zumunci mataki uku ne da shi, sadar da zumunta. An gane yayi, musamman idan ɗan uwanka na zumunta kuma musulmi kuma maƙocinka, to wannan yana da mataki uku a kanka. Mataki uku ne, haƙƙinsa uku: ɗan uwanka, maƙocinka, kuma musulmi. Amma idan ya zama ɗan uwanka ne amma ba maƙocinka ba ne kuma ba musulmi ba ne, yanzu haƙƙinsa ɗaya, haƙƙin ‘yan uwantaka, ko da kafiri ne, in ka sami dama ka taimaka masa a sutura ko gurin zama ko abincin rayuwa ko gurin neman na kai, tunda ɗan uwanka ne, zumunta ce tana nan har yanzu. An gane yayi. To sai zamana waɗannan kafirai ana sadar da zumunta a gare su. To sai kuma talakawan musulmai sai suka yi yawa na ‘yan uwantaka. To sai zamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to mutum ya taimaki ɗan uwan nasa musulmi mana aula. Sai Allah ya ce da annabi, ai kai aya sai take nuna ma'ana akan makarimul akhlaqi aka yi ka. Waɗancan ɗin da ba su musulunta ba su ma har yanzu a ba su wani abu. Kuma har ayar zakka ma ta ce wal muwallafatu qulubuhum, wanda ake ainihin rashin zuciyarsu, shine laisa alaika hudahum. Wato kin ba su abin a ce sai an takura sun shiga tsantsar talauci dan su musulunta, shiriyar ta Allah ce hakikatan, amma shi annabi dan kira ne zahira, shine laisa alaika hudahum, shine ma'ana takuru. Eh, walakin Allah, ma'ana shiriyar su ba hannunka take ba hakikatan, walakin Allah ya ji mai yasha'u, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Allah ya ce
وما تنفقوا من خير.
To sai kaga aka sake dawo da magana ciyarwa, wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyar, duk wannan sharadi ne, wa ma tunfiqu, in dai kun ciyar, in dai kun ciyar, abin da kuka ciyar min khairin, na alhairi, ko mai kankantarsa,
لأنفسكم.
To Allah ba shi zai ƙaru ba. Ki Allah ba ya ƙaruwa. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ata ala ataka qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a. Wannan fala anfusikum, in dai kun yi dan Allah, abin zai dawo kanku.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Nan kuma hani ne. Kada ku kuskara ku ke ciyarwa sai dan Allah. Ko ɗan uwan naka zaka ba, ba musulman ba, bakin kafiri ne ko kuma Ahlul kitabi ne, Kirista ko ba Yahude, dan ba a gaya musu ba arna. Jahilci ne mutum ya ce da Kirista arne, jahilci ne mutum ya ce da ba Yahude arne. Ƙur'ani ma ya saka ya ahlul kitabi yake cewa ya kuma abota littafi, yabin da kuka ciyar ɗin nan kar ku ciyar illa ga waje Allah, sai dan neman zatin Allah. Wala Allah ma a dalilin da abin da za ku ba su, kyakkyawan mu'amala ku ta sa su musulunta, ba wai wahala ba. Dan da yawa dan adam kyakkyawan mu'amala tana sawa ya bi fiye da takurawa. Dan in ka kai ya kai ka takura masa, ya ce to ba za a yi din ba. Da yawa dan adam, usulubin rayuwar dan adam halayya saka ne. Idan yana jin nauyinka, ka nuna yana jin nauyinka. Na ba da labari, zan sake maimaitawa. Yaro ne yake shan taba a unguwa, amma akwai wani malami dattijo mai daraja wanda ana jin nauyinsa. Ka san su bayan Allah, kowa ya gansa zai tuna Allah. Dan na Allah da an gan shi a tuna Allah. To yaron nan ya zaro taba a kwali, sai banka mata ashana, sai ya zuƙa ya fesa, ya zuƙa ya fesa, sai ga malami ya tuwo. Malamin sai ya gan shi ma sai ya ga malamin, sai ya take ta a ƙasa. Ya take ta, kaga ya ji tsoron, ya ji tsoro kenan, ya ji tsoro kenan, ya ga babba. To kuma malamin sai ya tirza, ya ce na ganka. Sai ce to ƙona ni. Ai kaga an ƙure shi ne, ai ba wuta a hannun malam. Sai ka nuna ɗin ba gani ba. Duk abin da ka takura wa in ya dawo gare ka, to sai ya ma illa. Ko dabba, misali mage, eh, in ka takura mata ka kai bango, sai ta dawo kanka. Wani labari ne kwanan nan ko sati 3 bai ba. Akwai bera da ya shigo gidanmu, dinka babba. To a ƙa'ida idan ya fito daga ciki, inda ya yo waje, inda an rufe baranda, to inda ya tsallako wannan bakin ƙyauren, in an rufo shi kuma iya baranda, to kawai kwanansa ya ƙare. Ayo, ai ba inda zai je, duk inda zai je a kai duka ya kauce. To bana nan sai mata suka biyo ɓeran. Ba za a faɗi ko su waye ba. Ka san mata su, na gaya musu in dai ɓera ya zo nan aka rurrufe ko ina, to an gama. To sai suka daɗa jaraba kawai suka rufe shi. Da suka rufe shi, su biyu ne. To in gaya maka dai a taƙaice, da sai kai duka ya dinga kawo farmaki, sai ihu.
Kuma ya dawo kenan.
Ɓera ya dawo, sai ihu.
Sai za su gudu.
Da kyar wajen ta buɗe masa ya fita. An gane ku? To wannan dabba ma kenan. To shi Allah ya kalli ɗan adam. Wannan ɗan uwa kafirai da aka ce in za a ba su, a ba su dan Allah, wala Allah wannan mu'amalar sai ta sa su musulunta. Amma ka musulunta, ka koyi rowa, ka kori kyama, ka kori sa sa wuta. Ai abin da ya zo ya lalata mana mu'amalar addini kenan. An samu 'yan zafin kai, wuta ce kawai a hannunsu, sun fi kowa tsarki a baki, kuma macuta ne. Shi sa duk wanda ɗaya ya ɗan wani kuskure sai su dinga zuba shi a wuta. Shi sa hatta 'yan shaye-shayen nan ko masu mata masu ɗan shaidanci sai wane ne ba sa son waɗannan masu zurfafawa, saboda ba sa yi musu abuwa, sun dinga zuba su. Ina fata kun gane 'yan zafin kai. To su sun fi kusa da mu waɗancan, ko masu mawaƙan nan, ko hatta mu ba ta muka yi abin halal ba ne, amma kai ma baka san ƙarshen ka ba. Kai ma baka san ƙarshen ka ba. Kuma da yawa irin waɗannan ta'asar da suke yi ta fito wancan. Allah ya kare mu. To dai a nan abin da Allah ya faɗa kenan, a yi dan Allah.
Wa ma tunfiqu ya sake kawowa.
من خير.
Duk abin da kuka ciyar na alhairi ko mai kankantarsa, yuwaffa, zai cika muku, ilaikum, wallahi sai ya cika muku.
وأنتم لا تظلمون.
Ku ba za a zalunce ku ba. Wa za a baiwa? To sai aka yi lissafi kuma, in kana so ka baya ɗin kuma, lil fuqara'i, a ba da sadaka ga talakawa.
الذين أحصروا في
Wanda aka tsare su a tafarkin Allah, wanda aka tsare su ko aka hana su fita daga Makka, ko kuma suna yin wani aiki na Allah, ko akan karatu, ko a ilimi, ko a wani abu na taimakawa addinin Allah, amma Allah ya jarrabe su da bawu, to a ba su. Shine kamar ka tambaya wa za a ba, shine uduha lil fuqara'i, shine takadirin wanda aka tsare su a tafarkin Allah. La yastati'una darban fil ardi, ba sa samun damar sana'o'i masu ƙarfi. To in an fidda zakka a iya ba su. Mayaƙa ne a zamanin manzo Allah ko a bayan kaidu hayatihi, ko wanda suka tsaya taimakon addinin Allah. Yanzu dai ala ayyiha, ala sabil misali, wanda suka tsaya a cikin taimakawa al'umma na wajen karantarwa, wannan fi sabilillah ne shi ma. To a ba su. La yastati'una darban, ba sa samun damar manyan sana'o'i da samu, fil ardi, a duniya. Amma saboda shi malamin kullum a cikin wanki yake, a cikin wanka yake, a cikin tsafta yake.
أغنياء من
Ya subuhumul jahilu, jahili ma yana tsammanin su a ganiya a wallahi wadatattu ne. Wannan jahilin ba wani addini ba, jahilin sanin halinsu. Ai da yawa za ka samu mutum ya tsaya akan harkar Allah, yau riga fes, jiya fes, yana fita ya sai da Allah malam taimake ni, watakila wannan almajirin ma ya fi wannan mutumin wadata. Kaga ya sibuhumul jahilu shine kamman tilka a gurin garada. Kamman tilka kenan, jahilu din da alif baki ake rubutawa. Duk jan da aka yi da alif baki shine kamme, jan da aka yi da aluja shine camme. A wannan aljahilu din akwai yare da ake a tsangaya na istilahin su, idan baka shiga cikin alarammomi ko garada ba ko ma'abota tsangaya, in sun maka wani yaran ba za ka iya ganewa ba. Idan kuna da magana da mutum sai gardi ya ce ka kula shi, wannan kamman tilka ne, yankakken jahilu ne. Kaga ba sai ya ce ma jahili ba. Ina fata an gane ko? Yauwa, jahilu wanda ya jahilce su, ya subuhum, yana tsammanin su ma agniya a wadatattu ne. Me yasa ake ganin waɗannan talakawan malamai ko wanda suka tsaya a tafarkin ɗauka addinin Allah, jahilin su zai gansu wadatattu? Mina ta'affufi, saboda ba sa roƙo, sun kame kansu, suna jin nauyin su roƙi wani.
تعرفهم بسيماهم.
Amma idan kana da nutsuwa da tafakkuri na labarin zuciya, a tambayi fuska, za ka gane alamarsu.
لا يسألون الناس
Ba sa tambayar mutane ilhafan dan naci, ba sa tambayar mutane komai.
وما تنفقوا من خير
Abin da duk kuka ciyar ku a alhairi, Allah ya san wannan abun.
عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل
Muminai waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu da daddare, suke ciyarwa da rana, a ɓoye da ma na fili ɗin.
والنهار سرا
Ita sadaka fili ba haramtawa aka yi ba, ya danganta kai dai ka tsarkake zuciyarka da wace manufa kai.
وعلانية.
Da a fili ma suna ciyarwa.
فلهم أجرهم عند ربهم
Ladansu ya tabbata wato a gurin Ubangijinsu.
ولا خوف عليهم ولا هم
Babu tsoro a gare su, ba za su yi baƙin ciki ba a lahira.
الذين
Donan za a tashi. Wannan haramcin cin riba kenan, cin kuɗin ruwa. Duk rancen da in ka tashi biya ƙari za ka yi, shi ake kira kuɗin ruwa. Shi ne kuɗin ruwa, wanda da yake cin kuɗin ruwa sai Allah ya ragargaza shi, da mai cin da mai bayarwa. Allah ya kiyaye. Guri biyu daman Allah ya ce za a yi faɗa da ɗan adam. Babu inda Allah ya ce zai fito na fito su fafata da ɗan adam sai guri biyu, ɗaya a hadisi ƙudisi, ɗaya a wannan aya da za mu tashi. Wanda suke cin kuɗin ruwa to za su yi faɗa da Allah, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim.